إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi
الله تعالى وبركاته.
Wanda zai ma jama'a maraba yayi ba aiki na ba ne, aiki na yi zance kan fadalan ilimi. Saboda shi za mu ci gaba direct to the point. Ba wani dogon na kira wani, na kira wani mata lokaci. Minti 20 da aka bani biyu ya wuce. Zance na ilimi zance ne sananne a gun kowa da kowa. So da yawa ina fatan in mun zo zance ka kira wani, ka kira wani, ka bata minti 5, 7, sauran ka minti 8, magana kai isanka. Da mu da za mu riƙa takaitawa haka, sai mu ce kan magana mu amfani da yadda ya kamata. Allah ya samu dace. Zance na ilimi falalan shi kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, abu ne sananne ga dukkan wanda ke zaune nan. Sai dai samun hasken ilimi da ainihin tafiyar da ilimi yadda ya kamata shi ke ci mana ruwa a ƙwarya, shi ke mana cikas, yake bari ba mu ganin amfanin ilimi. Dukkan mu san amfanin ilimi, amma tafiyar da shi yadda ya kamata shi ka sa ba mu cin amfanin ilimin mu gwargwadon yadda ya kamata. Ubangiji da ya raba ilimi tambari ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. To wannan tambari da yayi wato yana nuna wa kenan kai duk mutumin da ka zama malami, har an buɗe baki a ce ma malami, kai ne aula da ka zama mai tsoron Allah fiye da kowa.
Allahu akbar.
In ba ka zama mai tsoron Allah ba, ilimin ka zama ilimin banza, bai da wani amfani.
Na'am.
Ka zama babban musiba a cikin gari. Kamar yadda malami makama ke cewa mata ma alimun zalla fa innal khatba kad jamma. Duk lokacin da malami tsarki ya kwashe shi yake aikata aikin asha, to babban musiba ya zo cikin gari. Mata ma alimun zalla fa innal khatba kad jamma. Duk lokacin da malami ke fa sanki da son zuciya ke ɗiban shi ke aikata abin da ba daidai ba, to ya san ya kawo musiba a cikin gari. Wanda ya zama mai jawo musiba a cikin gari kuwa, duk wanda ya aikata irin wannan abin yana da kwamishin. Wannan sananne ne a wurinmu. Ba zan ɓata muku lokaci ba, ƙwallon ilimi annabi ya gama mana zance a wani hadisi mai tsawo. Zan karanta hadisin albashin wanda muka yi muka fassara ciki kafin lokaci ya cika sai mu isu da shi. Wannan hadisi annabi na ce mana ta'allamu ilma fa inna ta'allumahu khashyatun wa talabahu ibadatun wa muzakaratuhu tasbihun wal bahth anhu jihadun wa ta'limuhu liman la ya'lamuhu sadaqa wa badluhu li ahlihi qurba li'annahu ma'alimul harami wal halal ومنار سبيل أهل الجنة، وهو الأنيس في الوحشة والصاحب في الغربة والمحدث في الخلوة والدليل في السرائر والمعين على الضراء والسلاح على الأعداء والزينة عند الأخلاء. يرفع الله به أقواما فيجعلهم للخير قادة وأئمة تقتفى آثارهم ويقتدى بأفعالهم وينتهى إلى رأيهم. ترغب الملائكة في خلتهم وتمسحهم بأجنحتهم، يستغفر لهم كل رب ويابس وحيتان البحر، وهو أمه وسباع البر وأنعامه، لأن العلم حياة القلوب من الجهل ومسابيح الأبصار من الظلم. يبلغ العبد من العلم منازل الأخيار ودرجات الأبصار ودرجات العليا في الدنيا والآخرة. التفكر فيه يعدل الصيام، ومدارسته تعدل القيام به، توصل به الأرحام، وبه يعرف الحلال من الحرام، Wa huwa Imam wal amal tabi'u yulhimuhu Allahu as-su'ada wa yahrumuhu al-ashqiya. Wannan hadisi mai tsawo, layi biyu, in mun fassara gurgurdun bayani sai mu yi da shi. Ina jin larabcin na karanta tun nan da sarakunanmu da ainihin wato matanmu duka almajirai ne, malumma ne. Jan hadisin kurum larabcin kowa ya sa ina gaba ne, sai dai bayani da zai riƙe shigowa kaɗan kaɗan a cikin wasu nuka guda biyu ko uku. Farko annabi na ce da mu, ta'allamu li ilma, ku nemi ilmi, fa inna ta'allumahu khashyatun. Neman ilimi, in dai ka tsaya za ka nemi ilimi dan Allah, tsakani da Allah, to zai gadon ma tsoron Allah. Neman ilimi in ka tsaya kai shi da gaskiya zai gada ma tsoron Allah, kamar yadda kuka faɗi a aya da farko Allah ya faɗi, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masu neman ilimi, masu karatu suka zama malumma, su ne ke cin tsoron Allah, suke kiyaye dokokin Allah, suke nisanta gaban aikin asha, suke kin aiki da abin da suka koya. Na biyu, a ƙarƙashin hashiya za ka zama mai tsoron Allah, ƙarshen lamarin ka zai yi kyau. Don Ubangiji ya tabbatar a wani kalma mai fassarar hashiya yake cewa wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshe yayi kyau ba wanda zai same shi shi mai tsoron Allah. Ƙarshe yayi kyau a samu yadda ake so ba wanda zai same shi. Allah ya ce na masu tsoron Allah ne kawai. Masu tsoron Allah su ne ke samun farko na gari. Allah ya samu dace. Annabi ya ce wa talabuhu ibada, shi ilimi neman sa ibada ne. Inda karatu na alqur'ani yana ga kenan. In ka sa ɗanka makaranta, yana zuwa makaranta, duk abin da yaron nan ya karanta na alqur'ani kafin balaga ana rubuta ladan shi na ibada ana baka. Kai wanka ake ba ladan. Shi ba ƙarami kan shi ba zai yi laifi ba, a rubuta mai laifi. Amma in yi yawan aikin kirki ya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kai wannan ladan da ke cikin wannan kalmomi gaba ɗaya za a tattara ne a baka. Ke uwa da kika taimaka ma ɗanki kike kula wata zuwa makarantar shi, da ke da uban nan za ku rinƙa raba ladan nan. Ba raba muku daidai za a iya biyu za a yi ba, a baki naki cikakke, a bashi nashi cikakke, kowa zai karɓi nashi. To shi almajiri kar ka yadda kana yin ainihin bashi a zuwa makaranta. Tashin ka zuwa makaranta ibada ne. Annabi ya gaya wannan hadisi, idan almajiri ya tashi daga gida za shi makaranta, mala'iku suna shimfiɗa kafaɗunsu a ƙasa yana takawa zuwan shi da dawowar shi domin girmamawa zuwa gare shi. Annabi ya ce wa muzakaratuhu tasbihun, zama kai da ɗan uwanka almajiri kuna duba karatu da kuka ɗauko, inda ka fahimta shi ma ya tabbatar ma ya yi haka ne, shi ma ya fahimta, inda kuka sha saɓani kuka sha mun fahimta, ku duba ku ga wanne ne daidai ku riƙe ku kama. Wannan muzakara da kuke da junanku kamar kuna yin Ubangiji tasbihi ne. Ana rubuta muku lada kamar kuna zuwa kuna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar. Zaman tattaunawa wannan na karatunku, ko kai kaɗai kana muzakarar karatunka, kana biyawa kana komawa, ana rubuta ma lada kamar kana tasbihi. Wal bahthu anhu jihad. Annabi ya ce ka zauna kana bincike akan wani lamari na ilimi, in ma za ka je kai muhadara, ko in ma za ka je ka ba da wani fatawa, ko in gashi nan dai kana bincike kan lamarin ka san yadda lamarin hakikanin shi yake. Wannan bincike da kake yi a cikin sha'anin ilimi ana rubuta ma lada kamar ka tashi ka je fagen fama, ku da anna kuna bugawa dan ka dawo zo cikin addinin musulunci. Wanda in ka dace mutum ɗaya in ya musulunta niyyar ka wurin yaƙi, ya ji tsoron takobin ka ya musulunta, annabi ya ce abin da za ka samu wurin Allah ya fi duniya da duk abin da ke cikin duniya. To in ka zauna kana ainihin bincike cikin ilimi, annabi ya ce za a baka lada kamar ka je yaƙin fi sabilillah. Wa ta'limuhu liman la ya'lamuhu sadaqa. Kai da Allah ya ma babban arziki ka zamo ilimin mu, kana zama kana koyar ma da karatu ga wanda ba su sani ba. Annabi ya ce to za a baka lada kamar kana ɗiban dukiya ne kana sadaka.
Allahu akbar.
Shi koyar da karatu ilimi Ba abu wanda yake ƙarami ba. Allah ya sa dukkan mu dace, kada Allah ya fice da mu akai. Annabi ya ce wa barduhu li ahlihi qurba. Ka tsaya kana ba da ilimi ga mazowa wanda suka cancanci a koyar da su, wanda ya kamata a sanar da su abin da suke ciki su gane don su yi gwadabe wanda yake ya kamata. To in kana yin haka, annabi ya ce kana samun kusanci zuwa ga Ubangiji. Me yasa waɗannan ababa ya shigo cikin sha'anin ilimi? Ya zama galama da tsoron Allah, ya ga sa ka samu lada mai yawa kamar kana ibada. In kana muzakara ka zama kamar kana tasbihi, in kana tsaya kana bincike ciki ka zama kana ijtihadi, in ka zama kana koyarwa ka zama kana ba sadaka, in ka zo kana wa'azi irin haka shi yadda bayan Allah kana nuna mutane hanyar Allah, za a ba kusanci zuwa ga Allah. Sai annabi ce li annahu ma'alimul harami wal halal. Domin shi ilimi da shi ne ake sanin menene halal, menene haram. In baka san wannan abin bai da kyau ba, ya za a yi kamar ba ka yi. Da yawa ƴan uwanmu ƴan boko mun kuma gafara wanda ba a kulawa da ilimin addini, abin da ke ɗiban su kenan, shi su rinka yin awo da hankalinsu, irin yadda Qurayshawa arna na farko suka yi awo da hankalinsu, suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam innamal bai'u mislu riba. Ai ban ba da kuɗi na in ba mutum mu ajiye shekara, ya je duk mai da zai je shi je yayi, in shekara ya kai na ba shi 10 million, ya zo min da 12 million. Ai bai da bambanci da in sai kaya na 10 million in zo kasuwan ajiye ku sai 12 million, ai duka ne. Sai Allah ya ce harrama Allahu al-bai'a, ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Hankalin ku nan haka ya auna, amma ni Ubangiji na ce ainihin kuɗi da kuɗi a yi mu'amala da su straight a ci riba haramu. A nan ina jawo hankalin samari na zango, kar ku yi aikin anna, ka sai coins ka zauna bakin wuri, mutum ya kawo shi ke ba shi 8,000. Haram bai da wani gyara, amma rashin karatu ya sa ba san wannan. Bai da wani gyara. الدينار بالدينار والفضة بالفضة حرام إلا أن يكون مثلا بمثل. Mutum ya baka kuɗi direct, CD to CD, ka ba shi wanda bai kai darajar wanda ya baka ba, haramun. Shi da in sun yi daidai wa daida, in ya kawo five notes, ka ba shi poison ainihin five notes, shi ne haram halal. Aiki na da yawa, wannan ba aiki ba ne, ba aikin musulmi ba ne. Dan arna na yi, kar ka ga cewa ana samun riba da sauri, san mu mai mai, kan ku yarda ku je makaranta a kai mu. Wannan ilimi ke sanar da wannan kasan wanga haramun ne, wanga halal ne. To ire-iren wannan abin da yake muna ganin mutane da yawa sun zuba ciki suna yi, ba su damu ba domin ba ilimin ne. Ilimi shi ke sanar da kai ka san halal, ka san haramun. Shi ne sabil ahlil janna, wa'anda za su samu shiga aljanna, albarkan ilimi shi zai kai su aljanna. An sha ba mu kissa da bayan Allah da an zo kiyama, mai kuɗi da wanda ya yaƙi fi sabilillah, da mai yawan sadaka, mai ciyarwa saboda Allah, da malami, mutane huɗu da za a kai su aljanna farko a ce ku shiga. In sun zo aljanna na kulle aka buɗe ku shiga, kowane na ƙoƙarin shi ya so ma shiga. A ƙarshe za a ce kowane ya faɗi dalilinsa da ya sa ke ƙoƙarin shi ya shiga. Me kuɗi ya faɗi irin taimako da ya yi gari da aka ba da ƙasar masallacin Juma'a, ya sai da gidan shi, ya yi kaza kaza, ya bari an gina masallaci. Shi lalle ka yi, ka cancanci ko ka shiga aljanna farko. Kai mai jihadi kuma fa ya nuna irin mazaje waɗanda suke bala'i a ƙasa arna da ya kashe su, aka samu zaman lafiya gari, da irin himman da ya yi addini ya tabbata. A ce lalle ka yi abin da ya kamata ka shiga aljanna farko, to amma tsaya tukuna. A zo wurin mai sadaka ya faɗi nashi. Ƙarshe a tambaye wa ya nuna ma cewa jihadi na da matsayi wurin Allah, yana da babban daraja har kai ka samu wannan matsayi, ya ce malami. Wanda ya ba da kuɗin shi aka ya sai da gidajen shi da komai shi aka gina masallaci, cewa ya nuna ma ginin masallaci ya fi tari gida 100 a cikin gari, ya ce malam. A ce to kuma gefe. Kowa ya gan bayani shi, a ce to tun da shi ne malamin ya nuna muku, sai ku ba shi hanya ya shiga, sannan ku raka shi.
To shi hanyar samun shiga aljanna da ilimi ne. Mai ilimi ke nuna bayan Allah hanyar ayyuka da za su yi su samu aljanna cikin sauƙi. Shi kuma ne wanda ke yin ayyuka masu sauƙi wanda zai ba shi tarin ɗimbin lada ya shiga aljanna ba da rigima ba. Na'am, Annabi ya ce wa huwa al-anisu fil wahsha. Na jin ƙarshen da take yanzu miki ɗaya. Shi ilimi shi ne wanda zai zama abokin ɗaya da kewanka inda ka kasance ba kowa tare da kai. In kana zaune kai kaɗai ka ɗauki littafin ka, sai ka ga malam na karatu sai a dariya. Yara na ce, ah, ba wannan dariya shi kaɗai. Eh, shi ko ya san irin jin daɗin da yake yi, wanda ba wata matan da za su kusa da kai ta yi maka hira ka ji daɗi irin wannan jin daɗi. Eh, sai littafi. To Allah ya samu dace, Allah ya ba mu ikon zuwa makaranta, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da ɗan karatu ilimin da Allah ya ba mu.
Sauran minti 4.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar.
التكبير.
Allahu akbar.
التكبير.
Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamd.
أكبر.